Ba'satur rasuli shi wakil ba'satur rasuli sallallahu alaihi wa sallama ilaikum. Eh? Eh, ba'athu ne, amma haka ta'un ne kawai bambanci. Wannan takuri. In ka ɗebe ‘ya'ya ya zama ba'athur rasuli ko ba'athatur rasuli ba a bashi haka. Eh, a bashi haka. Eh, bi'thatur rasuli wasal ya ba bi'thatur rasuli sallallahu alaihi wa sallama ilaikum. وما خصه الله به من الخصائص العظيمة. Da abubuwan da Allah ta'ala ya keɓe manzon Allah da shi ko da su masu girma. Wama sharrafahu bihi, da abun da ya ɗaukaka manzon Allah da shi min al-manzilatil karima. Wa min zalika, daga cikin matsayoyi da Allah ya ɗaga manzon Allah da shi ko da su, mu'jizatul isra'i ila al-masjid al-aqsa. Wannan mu'jiza ta isra'i wal mi'raj ila sama. Faqad kana al-isra' wal mi'raj min akbar an-ni'am. Isra'in nan da mi'rajin nan na daga cikin mafi girman ni'imomi alal umma. Wa kada nawwaha Allah ainihin bi sha'anihi, Allah ya girmama lamarin Isra'in nan fi kitabihi wa bayyana al-hukuma, yayi bayanin hukunci fihi fi suratul Isra'i wa fi suratul Najm, surori musamman. Wa qad akrama Allah fihi nabiyyahu, Allah ya karrama manzonsa a wannan tafiyar, wa arahu min ayatihi al-kubra, ya nuna masa ayoyinsa manya-manya, har ya je wani wuri da abin da ba zai siffatu ba. Wa furida ala ummatihi salawat al-khams, wannan shine shafi mutane. An wajabta salloli biyar allati hiya akadu arkanil islam, wanda su ne mafi girman rukunan musulunci in ka ebe shahadatai ne. Faradaha sallar 50 salatan, aka yanka sallar nan sallah 50 aka bashi kullum a dare da yini za a yi sallah 50 fil yawmi wal layla. Thumma khaffafaha ila khamsi salawatin fil amali, aka rage ta ta koma sallah biyar a aikace. Wa hiya an 50 fi thawabi, a biyar ɗin nan za a ba da lada 50. Aikin aka rage amma lada na nan. Tunda yanzu muna da sallah guda biyar, kowace ɗaya tangan da 10 take. In kai sallah biyar shi ke nan kai sallah 50, za a baka ladan sallah 50, amma biyar kai an yafe ma sauran. Wara'a fi hadhihi rihla al-mubaraka, kai annabi yayi kallo a wannan tafiya mai albarka min ayatin lahi al-kubra ma qarrat bihi ainuhu, abubuwan da suka faranta masa rai, wa qawiya bihi yaqinuhu, ya ƙarfafa masa yaqininsa sallallahu alaihi wasallam. Wa sara hadha al-isra min akbar mu'jizatihi, shikenan wannan isra'in ya zama daga mafi girman mu'jizozinsa. Wa a'zamu ayatihi, ayoyin nan su ne mu'jizozin. Qad fariha bihi, kai annabi yayi murna da shi, ko kai masoyinsa kai masa murna. In ana maganar Isra'il ce mai gidanmu ne bai wannan Isra'il. Allah mun gode wa. Ai waqtaza anhu ko waqtaza minhu ahlul kufri, kafirai sun fusata, sun yi bakin ciki da wannan Isra'il. Wato bayan kama qala ta'ala wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Fa aqama Allahu bihi al-hujja, Allah ya kafa wa annabi hujja da Isra'il nan.
Cewar annabi annabi ne, ku duba irin martabar da aka bashi. Wastanarat bihi al-mahajja, hanya ta bayyana filla filla ta dalilin wannan Isra'i. Fa amana man amana ala yaqini min rabbi, mai imani yayi imani bisa yaqini daga ubangijinsa. Wa kafara man kafara ba'da an aqamat alaihi al-hujja, mai kafirta ya kafirta bayan hujja ta tabbata. Ya halika man halaka an bayyana. Fa wajibul muslimina, wajibi musulmai fi kulli asari an yashkuru Allah ala hadhihi ni'ma, su gode wa Allah kan wannan ni'iman, bi ada'i ma aujaba Allah alaihim, da sauke abin da Allah ya wajibta musu min as-salawatil khamsi fil yawmi wal layla fi awqatiha. Banda yin sallah a lokaci, ana buƙatar ta kuma har yanzu fi buyutillahi, a cikin ɗakunan Allah da aka gina musamman saboda bayar da wannan sallar. Wa an yatajannabu dhunuba, su ne sanci laifuka da aka lisafta, kila yanzu ma lisafta su, allati akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu ra'a fi hadhihi al-lailati ahlaha. Ya ga masu irin wannan laifi a wannan dare, yu'adzabuna biha ashadd al'azab, ana yi musu azaba mafi girman azaba. Kuma sannan za ku duba ko a imani, daga cikin lawazimu ko muqtadiyatul imani, ana cewa daga na Annabi Muhammadu wajen guda huɗu, amma na ɗaya za a faɗi cewar mutum ya gaskata shi cikin duk abin da ya faɗi. Daga ciki an tusaddiquhu bi kulli ma akhbara. Idan mutum yayi shakkan maganan nan ko a zuci, in dai ba ya ƙaryata ba, ya zo ya kare kansa ba, ya biya yi bara'a daga abin da zuciyarsa ta kala masa, ya kafirta. Mutum shakkan maganan nan da annabi ya faɗi, ya kafirta. Tunda daga cikin sharaɗin za ka bi annabi, eh, akwai abu huɗu. Na ɗaya, za ka gaskata shi duk abin da ya ce. Kai tunani da kyau, ce eh, zan gaskata duk abin da ya faɗi. To shi kenan, a cikin huɗu ka ɗauki ɗaya. Kuma shi ne a gabanmu, ba za mu ƙara masa wani ba. Sauran kasansu sai ka ƙarasa, amma ba magana abin ne wannan da yau shi ne muhimmi. Ka gaskata duk abin da ya faɗi, ibada labarinsa. In ko ba haka ba, ka karya sharaɗi guda, ka ji masa ciwo, mutum ya shiga kafirci. To wa'annan ga abubuwan da ya ba da labari ɗaya bayan ɗaya, maimakon ka je kana gaddama ya ga Allah, wannan ba shi aka ɗora maka ba, ga laifuka da ya gano maka, ya gano mana, ya gano wa al'ummarsa, mai laifi kaza ga hukuncinsa, mai laifi kaza ya je ya gane wa idonsa, yana faɗa mana abin da yake faɗa mana ala basira. An gayyace shi, an shiga da shi can, ya je ya gano.
Wannan shi ne na farko kenan na salawatul
Eh, ga su nan ma ishu za mu a jero su, ai la yugadiru sagira. Fa'idoji ga su nan. In ka ga dama kana ce masa yanzu ga nata'ijin wa'iba. Ga sakamakon wannan Isra'in nan wanda ake so musulmai su mai da hankalinsu a kansa. Gashi nan na ɗaya, faqad akhbara sallallahu alaihi wasallam annahu ata ala qawm. Can bayan fa ya ga abin da ya gani, an ba shi abin da Jibrilu ya zagaya da shi gidan azaba. Tim ɗin da za su fara gani a farko, ko gida ko jama'an da ake wa azaba, irin azabar da aka samu ana musu, ana kwankwasa kansu. Turo da kurkusuhu bisakhara. Kullum da a ce ina ma duk akwai wani ƙarfe da muka samu a masallacin da muna fasa kankare da shi ya ɓata. Ina da nauyi.
Sai mai ƙarfi zai iya ɗaga shi sama da kyar, sai mu ƙwala wa kankare inda aka yi shi ba ƙa'ida ba. Itin sai ga ya murmushe, kaga yara na gudu, wannan ya ɗauko wannan, wannan ya ƙwace, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. To haka ita da ana wayan nan. Na rasa abun da zan kwatanta da shi. Shi dai ya fi inci 9 nauyi. Wake magana inci 9. Sai dai irin kuramun duwatsu na muna da su a nan, muna da su a wasu bakin kogi wanda suke busa suna. Za a ce dutse mai rai a ɗaga, in ya ɗaga ina da ƙarfi ga kan aje, sai ya saka masa biyu. Kan nan sai ya fashe. Idan kan ya fashe, dutsen zai faɗi can, sai ya bi dutsen. Ya ɗauko wannan dutse ya zagayo. Kafin ya ɗauko shi ya dawo, kan ya koma inda yake. Ya gano shi shine wancan ɗazu wanda ya ƙwala min dutsen nan yana wayyo wayyo. Shi ko zuwa kawai yake. Ya sake zuwa saitinsa ya kwaɗa masa dutsen nan ri. Kan nan ya sake fashewa. Kwanyar ta watse. Dutsen ya gangara, sai je sake ɗauko dutsen. An jera su, ga su nan abin da ake kai musu kenan. To wannan annabi ya gano ana irin wannan a lahira. Da ya gano wa al'umma sa ce to kar ku yi wannan, kada ku shiga wannan haɗari, na gano. Kullama rudika, duk lokacin da aka kwatse kan nan, adat kama kana. Wala yafturu anhu min dhalika shay. Wani abu ba zai bata ba, ba zai yanke ba. Haka ake ta musu. Su annabi suka tsaya, ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya kalla. Kai, kila akwai wani labari ce mu dan zagaya. Faqala ma haula ya Jibril? Wa'annan kuma qala haula alladhina tatasaqalu ru'usuhum. Wannan sun ne wanda kansu ke nauyi a salatil maktuba. Yau ya ka gani, hatta za ka iske wata shekantaka. In ana ruwa, an yi ruwa, an yi ruwa, sai a kira sallah ce sallu fi rihalikum. Ba za ku yi sallah fi rihalikum. Ku yi sallah gidajen ku. Ruwa ake, in ka fita ka saba ka azabtar da jikinka, baka da lada. Sallu fi rihalikum. A wancan wanda ka faɗi yi sallah a kan lokacinta, kuma yi sallah a jami'i, barakallahu fikum. Ai shine wannan aka lakkase shi a nan. Dole kai sallar nan akan lokacin da a ce ka je kawai ba gaira ba sabat, kaga an haɗa sallah. Akwai masallacin da za a ce ai tunda damina ta sauka ita jami'i kawai. Tunda damina ta sauka za su fara jami'i. Wa'incan kila da ma a'a damina a haka kawai ma sai su haɗa sallah. Kai sallar juma'a ga mace jama'a ku tsaya an haɗa muku ita don ku samu sauƙi. An kun tafi kasuwa, ku tafi kasuwa abu. An yi haka a garin nan ko ana ma yi. A haɗa sallah haka kawai, ga fa abin da annabi ya gano. In kai sallah a masallaci ka ji an ce bari mu haɗa sallah, ce to amma dai tawa ta yi wannan dai ta farkon ta yi ko? Ce to ta ishe ni ko haɗa ta ko. Amma ni ga tafiya ta zan je in yi sallah inda zan yi ta kan lokaci. Ba an haɗa ta ba. Amma kai ka karanto abin da ka karanta kuma ka yadda da abin da ka karanta, shi kenan sai kai ta tai kai da Allah. Amma ni zan iya wannan gangancin ba. Tun da gaba abin da ake ba, ka kalli fa irin wato na so a ce wannan ɗan dutsen nan yana nan, wani ƙarfe ne muka samu mai nauyi. Yara sun daɗe suna wasa da shi duk inda aka rusa gini, ko ka san inda yake. Dutsen nan ya ko ɗauke mana shi aka yi ko yaya aka yi, ni kawai son dutsen nake ko don misalta irin wannan. Duk kaurin kankaran nan in dai a kwance yake, muna son mu cire rodin a ciki, in ka kwala masa sai ka ga yayi tar. Harodi ya fito habba. Kaga ka ci nasara can kafin ka kai wani ya riga ka ɗauko shi. Dutsen nan wannan kankare ina jin wahala ko bai jin wahala, kai ai ba a magana abu na fashewa kace bai jin wahala. Illa dai halal ne a yi haka. To wannan ɗaya wanne suna za a bashi? Masu jin nauyin sallah ko Asuba ta yi sai mutum ya buɗe idonsa sai ya sake kwanta zai huta, ƙarshen ta sai rana ta leko. Ko ya je ya kwana kallo, i kwana kallo. Asubahi ta yi sai kaga ainihin malam lokacin bacci ya fara daɗi, ko izo sallar asubahin a buge. Ya yi ta ba zuwa ba kaza, ana gama sallah ya koma, ko a masallaci ya zauna bacci ke farawa. Ko a masallaci yake yana wurdi yana bacci. Ka san ko an ce ba a baccin safe, mai rabo baya bacci da safe. Duk mai rabo. To dai wannan sai mu ce man da suke sakaci da sallah, masu lalaci. Thumma ata ala qaumin, yiyo gaba izo kan wasu mutane, ala aqbalihim riqa, sun sa tsumma a kubulunsu. Kubulu gaba kenan ake ce masa saboda ai kinaya. Wa ala adbarihim riqa, bayan su shi ma akwai tsumma, kamar sun yi kunzugu kenan, ko kuma dai tsumman bai kai kunzugu ba, illa an saki wani gaba an saki wani baya. Yasrahuna kama tasrahu al-ibil, suna kiyo irin kiyon raƙuma. Wanne abu mutum ai ba a ce ina kiyo sai da ce ina cin abinci ko. To sun koma Allah ya yi musu irin wata halitta, sun zaga su mutane ne amma kiwo suke irin kiwon raƙuma. Wanda ya san kiwon raƙuma ya sani, amma in ka san sarƙaƙiya haka zai kama ta daga farko sai ya zage ta kawai kama ci. Wannan ƙaya-ƙayan ba ta masa komai. Su haka suke zaganta, haka suke zage ta haka. In ya samu gawo ga ƙaya ga menene in ya kama shi kawai sai ya goyi kama shi. An sa musu yunwar da sai wannan suke ce, suna jin zafin, suna jin komai, haka suke cin wannan abin ɗin. Kamar yadda ainihin raƙuma ke abin nan. Wazzaƙumu, icen zaƙum. Wannan sai dai ka je yadda Allah ya fassara zaƙum ɗin. Ice ne ya yi kama da tinya. Wa radafu jahannama. Sannan kuma su a nan za su wuce su tafi da kiyon su, kasan raƙuma ba kan gadon su shiga sahara, su shiga itatuwa, su shiga idani, har su shiga cikin jahannama su kama ɗaukan ƙato-ƙaton gaushi suna haɗewa. Kuma ba zafi ne ba sa ji ba. Wa hijaratuha, da duwatsunta, imma a ce gaushi ko duwatsu, radafu ana ce masa hajaru, hajaru shine radafu, amma dai radafu dutse ne mai zafi, yayi jajawur. Ya tsaya su ma yayi kallo, yayi kallo, yayi kallo. Faqala fama haula ya Jibril, wayannan fa? Qala haula alladhina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Wannan sun ne ba sa ba da zakar dukiyoyinsu, ba su cire zakar kuɗinsu, ba su cire zakar amfanin gona, ba su cire zakar dabbobi, ba su cirewa abin da ake cirewa zakka. Wa ma zalamahum Allah ta'ala shay'an wa ma Allahu bi dhallamin lil abid. So kuma azaban mutanen ka kenan. Kaga muna da guda biyu wanda a Isra'i wannan ita kamata ka riƙe. Ba ko ya kamata ba yawa jama'a wanda annabi ya gano maka ya taimake ka da shi aka kawo maka labari. Wanda ba sa da kuɗin kawai ake tarawa ba hankali. Kuɗin kawai ai yanzu ba haka ake ba, in kai zai cire zakai ga kamar asara ake yi, kuɗin ake tarawa ta halal da ta haram. Ba a masa magana zai ce a'a ina so ina yi kuɗi na cire. Biyu, malalaci a wurin sallah wanda yake ta neman kuɗi ba cire zakka. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qidr. Aka zo aka samu wasu gaban su wani nunannen nama a cikin tukunya, shi ba mai zafi ba, shi ba mara zafi ba, daidai ce. Walahamun akar, ga wani nama can gefe, nayyi'un ɗanye, ƙazirun ƙazantacce, khabithun mai muni, kila ma da tsofofi a ciki. Faja'alu ya'kuluna al-lahma an-nayyi al-khabith.
Sai suka ci gaba da cin naman nan ɗanyen nan mai muni. Wa yad'una an-nadija at-tayyiba, suna barin nunannen nan mai kyau. Ga nama mai kyau a gabanka, ko wancan aje maka shi a kusa ma ya wulaƙanta ka. A'a, shi wancan ɗanyen suke ɗaukowa suna ci, ga wannan a gaban su nunan ne. Yana ƙanshin kayan yaji, amma yana ɗaukan ɗanyen can yana ci. Hai aji mai aikin wa'annan ba. Faqala haula'i ya Jibril, man haul ma haula'i? Faqala hadha ar-rajul, mutum ne wannan min ummatika. Wannan cikin al'umman ka suke. Takunu indahu al-mar'a, ina da matarsa ta halal. At-tayyiba, tsatsarka, ta kare kanta, ba ta bukatan kowa sai shi, daga shi sai shi. In zai shekara nawa ba ruwanta da kowa. Fayati mar'atan khabitha, isa wata mummuna kilaki. Ije ya samu kilaki. Kila ma yanzu ya ɗauke ta ya kama mata haya. Ko yana da gida ma na musamman da ya gina shi a ɓoye, ya je ta ciki. Fayabitu indaha, ya kwana can wurin ta hatta yusbih. In gari ya waye tafi hada-hadansa. Wal mar'atu, da mata, taqumu min indi zawjiha, ta tashi daga wajen mijinta ta kirkira tafiya. Isa an suka ji ma miji zai ta washe Allah ba komai, ka bari ka dawo a hankali. Tana da wani dama a ce musamman. Maganganu da zaka dinga jin su, ka dinga jin su, sai ka toshe kunnen ka kawai ka sa hadisin Isra'i a gaban ka. Duk wannan ba da labarin su, waya kaza ma ake yanzu, in kaza ma suke yanzu, duk ka ƙyale shi. Kai mai hankali, ka ji sakamakon hadisin nan na Isra'i, sai ka riƙe. Ki kare kanki sai mijinki, kai ma ka kare kanka sai matanka ko matanka. Min da zaujiya halalan miji, tayyiban, an biya sadaki, an yi shaida, an cika rukunai, an cika sharuɗa. Wata tiya rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta yusbiha. Nawa uku wannan me za a kira shi? Mazinaci ko azabar masu zina za a ce. Waccan azabar malalata daga sallah kwankwatse kan gobe kiyama. Wancan sakamakon wanda tara kuɗi yake, tara kuɗi yake kaman dabba, sai aka maishe shi azabar dabbobi ake masa. Qala thumma ata ala rajulin. Na huɗu kenan ko? Sannan izo ya samu wani mutum, jama'a husbatan azima, ya haɗa dami mai girma na ishi, la yastati'u hamlaha, ya ɗaga zai ɗauka ba zai iya ɗauka ba. Wa huwa yazidu alaiha, sai ya saro wancan ya ce ya ƙara, ya saro wancan ya ce ya ƙara, nan nan ma bai iya ɗaukan shi ba. Cewa wannan kuma ba ma hadha ya Jibril? Qala hadha ar-rajulu min ummatika. Wannan mutum ne daga cikin jama'an ka suke. Yakunu alaihi amanatun nasi, yana ɗauke da amanonin mutane. Sai an baka mukami, to ka riƙe wannan mukamin, kar ka ƙara, kaga ka sauke shi. Amma kaga irin wannan ce maka, musamman mu ɗalibai wajen ɓangaren addini, a baka shugabancin wannan makaranta, shikenan ka je ka duba ciwa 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 ciwa, an ce wannan ma da Allah ka kula mana da ita, shikenan duk zan iya bani kawai kaza kaza, ai na san yadda zan musu. Wancan ma haka, kaga ka fita daga wannan makaranta, ka ta wancan makaranta, ka ta wannan, cikin su ba ɗaya da ka riƙe da kyau. Allah ya kace kana kalla, wannan za su baka ₦50, wannan za su baka ₦1,000, wannan za su baka naira kaza, ka je nan ka fita, ka je nan ka fita, ka je nan ka fita, ka kasa tsayawa ɗaya da za ka sauke cikin makarantun nan kaf ba mai rai. Kai ne kana makaranta ana, kana liman a can, kana wane ne a can, kai ne kwamitin kaza, kai ne taro kaza, kai ne menene wuri kaza, kai ke ɗan baka wuri guda ɗaya cikin abin da kake ba ɗaya na kirki. In an jima janaza, in an jima ɗaurin aure, za a je haɗa zumunci, in an jima za a yi kaza, ga amanoni a kanka.
To yanzu irin wannan shine mai gobe ma da zaka zo kaza shi da Allah ko zaka iya duba min kaza kaza ko ne kwararru ka ce ba komai ba komai ba komai, bari jin gari ko yi kaza ko yi kaza, insha Allah zan dinga zuwa ina dubawa. Dan adam din ne zaka ce masa zan zo in duba? Bahaushe ne mai suna Bahaushe maciyin amana shine zaka ce zan zaka yanzu zan duba? Kana tafiya ta harkarsa. To wannan ne, amma ba a makaranta kaɗai ya ƙare ba. Ina jin isa kaga kila gwamnati ma ta ce sai dai ka yi kira ko da ita. Ko Alaji sai dai ka yi aiki da, amma ba za ta yadda ba kana aiki ana kana aiki can kana aiki ana. Ita ce zaɓi ɗaya. Ko wannan karatu da ake tafiya illegal ba ta so.
Ko sana'a ma ba za ka Ko sana'a ba za ka kana
Eh? Ko sana'a ba ta yadda. Sana'a ka ce kana da wani ɗan shagon.
Na'am.
Kana sana'a kana mata aiki kana sana'a ka zo da wata me yake da suna rumfarka a gefe can, in an jima ka je ka leƙo, in an jima ka je ka leƙo, in ta gano rikici ne. To sai mu musulmai. To dai masu irin wannan tunani da masu irin wannan aiki da wanda zai ce zai tafi karatu ina ciki kaza da wanda zai aikata kaza, wallahi kuna janyo kanku bala'i. Ba za ku gan shi ba sai an zo lahira. To ai babu yadda za wannan ba zai ishe ni ba, in na tsaya wannan ba za su ishe ni ba. To ka ajiye su mana ka tafi sana'a. Sai ka ajiye musu kaya. Gaskiya ba zan yi aikin ku a 5,000 ba. A 5,000 wannan ba ta iya riƙe ni ba. Ce to shikenan tafi. Za mu je mu nemo mai 5,000. Kai da Allah za ka yi mana 5,000 kuma ka yi mai kyau. Ce eh ni zan yi. Shikenan to ka yi mana mai kyau. Allah ya sa maka albarka abin da kake yi. Kai kuma da ka ƙi ba ka yi laifi ba. Ka faɗi gaskiya ne maimakon ka yaudarar. Don haka nan kai ma Allah ya baka yadda za ka yi. Dukkan mu Allah ya ba mu yadda za mu kila ba abincin ka ba a nan yake ba. Hadha rajulu min ummatika yakunu alaihi amanatun nasi. Ina jin to ko a kasuwa ko masu rumfuna kuna ɗaukar mutum ɗaya mai aiki. Yayan kasuwa. Salisu. Ta gaba ta kai ga Iliya can. A rashin Iliya. Ban ji ba. Mai aiki nan. Bi aiki biyu. A'a kaman kai da Alhaji haka ba sai ku ɗauki yaro ɗaya bai leƙa rumfasa ya leƙa taka. Har shi ba za ka yadda ba. Za a ji kwarana. Ce to. To amma kuma ai akwai su ko? Akwai su amma sun ci amana. Ba ku ji bari ku ji sakamakon ji dai abin da ake musu. Ummatika ya kono za a shi wannan da kaya za a masa azaba. A dinga dankara masa kaya. A dinga dankara masa kaya. A yanko filan nan a ɗora masa. Ina kuka da ita yanko wacce ma a ɗora masa. Ina fama da ita wace wannan mata shi ce ku ɗauko ku ɗora masa. To yanzu ga guda uku ce ta hudun can mata shi ce. Su yanko ta su sha wahalar ɗauko ta ko a ɗauko ta da na ƙarfe a zo a ɗora masa. A ce wa'annan duka nashi ne a ƙarasa. Wa'ancan ma duka nashi ne. Haka za a dinga jibga masa gobe kiyama azaba za a dinga yi masa ta nauyi. Daidai wanda ya taɓa faɗuwa da kaya kaji yadda ka ji. Ka ji kanka kamar zai luke ciki. Numfashi ma ina nema ya gagare ka. A ce yar kawai, yar kawai ba za ta yadda ba sai an ture ma shi. Don in ka tashi yar wakilai ji idan ne kai kifar da kai. To duk mai ɗaukan amanoni haka za a yi masa gobe kiyama. La yaqdiru ala adaiha wa huwa yazidu an yahmila alaiha. Yau ga wani abu sai kaga mutum yana da makaranta a wani wuri sai ya zo ya ce zai muku aiki ko ne permanent din. Amma kuma ina zaune fa ina tsaye yana waya a makarantarsa, yana waya a wuri kaza, yana menene a wuri kaza. Ka rasa to aiki za ka yi mana ko can. Kuma ƙarshen ta ka samu wanda kake jin nauyi. Ai komai za a yi, ai komai ba komai ai kuma wallahi baya mai kyau. Baya mai kyau. Al'ummar musulmai ba a wurin ku ya kamata a samu haka ba. Idan kudu suna yi munan arewa ne.
Idan kudu ba su da addini, mu arewa muna da addini. Ko da an ce to ai wannan ruwan dare ne, yo ai haka ake a gwamnati, wallahi in ba ka yi haka ba haka za ka lalace, ka zaɓi ka lalace addinin ka, ka lalace wurin bin addinin ka ne. Ka tsaya ka ɗauki ɗaya.
Wasu wanda ake ƙa'ida da su makaranta na sama wanda ake kiran su biskit da tauriya.
Eh.
Kuma da tunda an yi shafi babu kai.
Ai aunaka ne su ba aunaka ne, su ba da babu ne ba. Ka san ko su aiki ne aka ce su yi, masu yin aiki ne su tashi. Amma ka ga ba a wannan firamare. Ba a iya wannan ma a secondary. Tunda a secondary ma ko wannan in aka yi wa secondary ba ya kirki. Mutum zo darasin sa ta yin da zai. Mutum zo in ka lura da karatun su ba ya kirki. Ba kamar masu dawam ba. Wanda jinga aka yi da shi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1. Koyarwar da za wannan ya zo yi darasinsa sai sati sake zuwa yi darasinsa. Wannan ko ina zaune tare da ku ƙarfe 1 tun ba 8 zuwa ƙarfe 1. Ai su ne malaman gaskiya. Wancan sai an je jami'a. Jami'a ko dama tsungule tsungule ne. Ɗebo can, kwaso nan, iwane ne nan, amma waɗannan ba su buƙatar wannan tsungule tsungule. Sun ma'ata ala qaumi. Sannan ya zo ya samu wasu mutane tuqradu alsinatu wa shafahahu bi maqarid min hadid. Ana yanke leɓɓansu ainihin da harasansu da almakashin ƙarfe. Ina almakashin da ake yanka yadi? To da shi ne ake, ko almakashin da masu yankan farce suke yanka farce, kaga wata gwaninta wurin mai yankan farce in ya sa shi kawai sai daga yi. Wani bai ma mai dawa. Daidai ƙarshe zaka kamar ya bullo maka, kusa bullo maka da jini a gefe. Ya koma wancan ɗaya shi ma ya masa yi. To haka so ma yana tsaye, wannan mai yankan farcen zai zo ya ɗaga ya huda sai ya fitar da haƙori gaba ɗaya daga nan yanka ti. Sannan ya sake koma ƙasa ya yanko ti. Ta ce fito da harshen ka. Ya fito da harshen ya kama shi, shi ma yi irin zuwa wajen makwallatu ɗin nan. Kafin ya gama na harshen leɓe ya dawo. Sai kuma haka zai ta tayi. Ba fa ba a jin zafi ba. Ko almakashi ya kuskure ka a farce. Mallam sai ka dinga ce ka kayan ka ko kayan kafin hannu. Ya shafa ma abin da zai shafa ba za a ƙara ba, amma wannan haka za a yi ta tayi. Haka za a yi ta tayi ko ake ta tayi. Min hadidi. Kullama quridat, duk lokacin da aka yanke, adat kama kanat. Ya ta koma yadda take. La yaftaru anhu min dhalika shay. Faqala ma hadha ya Jibril? Waye kenan Jibrilu? Faqala haula'i khutaba'ul fitna. Wannan masu tada fitina ne, masu huɗuba za ke ce masa, amma masu yaɗa maganganun da za a yi rikici. Misali, ai kaga abin da ya faru ta dalilin masu maganganu yasa aka yi wannan zanga-zangan da bata haifar da natija ba, illa na ƙasa da aka samu. Ai ta kafofin watsa labarai ne, ta huɗubobi ne a wuraren lacca-lacca, ta wurin kaza. To wannan masu haɗa su yi jawabin ta da tarzoma. Wa imma ainihin tarzoman nan wanda ta ɓangare kaza ne, wa imma dai wanda dai duk ma irin tarzoman da aka haɗa. Wannan su ne khutaba wa ummati. Wanda duk ya san yana da hannu a ciki, ko kuma in rikici ya taso a ciki zai tsoma bakinsa, ya yi ruwa, ya yi tsaki, kada ku bari ya cuce ku. Huwa minhu. Irin azabar da ake masa.
Su ne masu tada zaune tsaye.
Ita da zaune tsaye. Guda nawa kenan? Biyar ko? To, ni dai na fara mantawa sai na koma da a zaune ni kaɗai. Sun ma'ata ana hajarin, sannan ya zo ya samu wani ɗan dutse. Sagirin ya kuruji minhu thawrun azim. Sai ga sa ya kunno kai, yana ta turawa, yana ta murƙususu a dutsen nan, malam can ya fito gut a cikin dutsen.
Faja'ala thawr yaduru, san ya dinga neman an yarji'a min haythu kharaja. Ka duba ba duk wannan ilimin sai aka bashi aka kare a can. Annabi ya ga Allah ko annabi bai ga Allah ba? Fala yastati'u. Faqala ma hadha ya Jibril? Faqala hadha ar-rajulu yatakallamu bil kalimati al-azima. Wannan mutum ne ke ɓaro ya faɗi wata magana mai girma, thumma yandamu alaiha wala yastati'u an yurda, bai iya mai da ita. Wa ata sallallahu alaihi wa sallama ala qaumi, ya zo ya samu wasu mutane, butunuhum kal buyut fiha al hayya, cikuna su kaman daki ne, cikuna na cike da macizai. Wato sai ya zama kaman irin tankin nan da ake sawa in aka samu fari, a ina ga kana kalla abin da ke ciki, inda kifi a ciki zaka yana yawo ta tsakanin wannan robar, tun da fara ce tas. To haka cikin kana kallon murtuka murtukan macizai a ciki masu tada hankali, ta'ati min butunihim, suna ta zuwa daga cikunansu. Kai, annabi ya gamu ya tsaya isha. Fa qultu man haula'i ya Jibril? Qala haula'i akalatu riba, masu cin riba ke yan bankuna, yan ina da ina, ta gida ce riban ko wacce ɗin masnu'iya mai lasisi, akalatu riba, su ci bashi da riba, su karɓi ba su ba da bashi a tara musu riba. Rawahu Ibnu Jarir bi sanadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wancan kenan eh. Eh, hakurin ta gata nan gaba. Kan mu tsaya wuri guda ɗaya. Amma dai ka san mutum ba wasu aka ce magana zarar buru. Hango. In dai ka zauna a ƙauye, irin ƙauyukan mu ne masu buru. Tunda ba kawai na suke da bunun ba. Wasu gwangwala suke da ita, wasu kaba suke da ita, amma mu ne masu bunu, shi yasa Hausa ta zo daidai da mu. Idan damina ta ƙare, aka damina ta faɗi akan ɗaki da aka yi na ciyawa, ruwa ya doke shi, ya doke shi, kaga ta yi irin wani mummunan bushewa. Rani ya yi, sai ka kama sille da ka ja. Ka ciro shi a hankali, ka yi masa jan hikima, ka ce za ka mai da shi. Zai koma? Ba zai koma, sai dai ka karara shi. To haka yake. To shi wannan aka kawo shi da wannan tsoro. Kuma ai mutum kan yi magana yana dama a kanta. Za ka iya, mutum zai iya faɗin magana ya haɗa faɗa a gari, ya kama wuta ta dalilin maganarsa. A shaƙo shi a zo da shi, ka ce kaza, ka ce kaza, ina wurin ya aka yi haka. Ka ce a'a wallahi na yi kuskure. Na yi kuskure, na yi kuskure, ai min gafara, ai min gafara, shi ke sai ma gafara. To mutanen da aka kashe ba. A gafarta maka, a yafe maka, fasa duk da Allah da yana mutane da ka kashe. Wanda ba don maganan nan naka ba da ba yi ba. Ina za ka bullo da wannan gobe kiyama? Kaga tun da wuri ka mallaki harshen ka. Bayin Allah gurguje annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ra'a haula suno ne. Ai bakwai ko? Na ɗaya. Sallah mai bari mai lalaci. Da zakka mai haɗaman dukiya. Mazinata. Masu cin amana. Masu tada da kalimatul fitina. Cewa mai magana zarar bugu ba shi da kenan. Sai riba. To ala ayyati halin, kaga wa'annan bakwai ɗin nan, wa'annan da mutum zai kiyaye su, ina ke tsoron yayi babban aiki a lahira. Zai kuma zauna lafiya a wannan duniya. Zai sadu da Allah lafiya. Kaga babi ne na tarbiyya inda mutum zai je shi kaɗai zai yi wannan karatun ɗaya ya ishe ka yau. Ka narka shi kaga inda zai iya shiga. Gobe biyu, gobe uku, ka haɗa su kaf da haka.
Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a ha'ula'il mujrimin. Ya ga wa'annan masu laifi. Yu'adzabuna bi jara'imihim. Ana masu azaba sababin laifukan nan nasu. Wa akhbara an zalika tahdhiran lil umma. Haka wannan ai babbar fa'ida ce ta Isra'il. Man irtakaba hadhihi al-jara'im ash-shani'a. Wa minha, daga cikin su zai sake maimaita suna ruwan sanyi. Eh, su ne za a sake faɗi da wani siga a ce wa minha at-takasulu an ada'i salati al-maktuba. Kila sai ka dubi kanka, kila a cikin nan akwai wanda yau bai samu sallah asubahi ba. Cikin masallacin nan. To ka san da wannan a kanka. Saboda tsaban lalaci. Ko a zahar ɗin za ka yi ta nan, za ka yi ta can, ciniki ciniki kake samu, ɗinki kasa a gaba, karatu kake yi, menene kake haɗa gaba sallar jami'i, kana cikin su. To kuma sai ka ce da kaza, da kaza, kai ta shigarwa. Fi waqtiha ma'al jama'a. Wa qad kathura irtikabu hadhihi al-jarima. Wa'annan laifuka a wannan zamani sun yawaita. Fatakasala kathirun minan nas. Da daman mutane ainihin sun kan yi kasala an ada salawati. Idan ka ga masallaci na cika, yaƙi ake faɗa ita suwa gaba. To daga nan za ga kowane dattijo a zahar na ayi alaba ko ya kaga lokaci guda kun cika masallaci. To ana jama'a du'a ina suke? Sun ji labari duniya za ta halaka. Sun ji labari mutuwa ta zo. Sun ji labari lokacin kaza ya taso kaza, kaga an cika masallaci. Amma ana ce maka masifar nan ta janye, sai kaga da kyar kuke haɗa sa cika sahu. Za ka ji limamai na ce a cika sahun gaba. Wannan tsulle tsullin da kuka yi, ko kuna tsaya nan ga sahu can bai cika ba, a cika sahu. Ba jama'a. Ba jama'a. To kuma irin waɗannan masu sakaci a irin wannan jam'i, to irinsu ne za a yi wannan azaba. Ba gaira, ba sabat, ka ƙi zuwa masallaci, kai zaman ka. Sai ka ga malami yana sallah a ɗakin matar shi, malami tukuna. Shi isa na malamai ya fi muni daga na sauran mutanen gari. Tunda su ana koyi da su. Falwajibu alaihim at-tawbatu ila Allah. Wajibi a wannan jama'a koma ga Allah. Wal muhafazatu ala salawati. Qabla an yuwajihu hadha al-masir al-mu'lima. Amma kai ma kana iya ka je ka ɗauko kila ko irin masu ƙarfi daga blok ɗin nan. Ka sayo tukunya, ka ɗaga blok ɗin nan ka kwaɗa mata ka ga yadda za ta tarwatse. To haka za a yi wa kanka. Ko ka samu wata ƙwarya, ka yi mata haka. Ko ka samu wani tangaran, ka ɗora masa ka ga yadda zai kacal. To in kan lura ka ce to yanzu ni ma ran yau da ban yi sallah asubahi ba kenan, wannan abin da zai same ni kenan a jami'i. Yanzu haka za ta same ni. Akwai ba wannan ba, wani juma'an nan ba zai samu. Juma'an nan wani ba zai yi ta ba. Yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Wa minha man'u zakati, ciki akwai hana zakka. Wa hiya qarinatu salat, yar uwar sallah ce. Laifin su na tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wal wa'idu ala man'iha shadidu. Gargaɗin da aka yi akan hana zakka mai girma ne. Fal wajibu ala ashabil amwal, wajibi akan masu dukiya ikhraju zakatiha kama amara Allah bidhalika. Takasul zakka, hana zakka. Wa minha, daga ciki irtikabu jarimatu zina. Aikata ta'asar zina. Wa huwa min asna'il jara'im zina. Na daga mafi munin laifuka. Duba ma ko haka ka kalli laifin, mutum ya tsaya a gaban ubangijinsa ya cire kayansa, ita ma ta cire kaya, itara da ita, Allah na kallo. Kai, Allah da haƙuri yake.
Ko ‘ya'yanka ka samu suna haka, yadda kake to ku bar gidan. Ba zan iya riƙon kuwa. Wanda suka ba ku ‘yanci ku tafi can wurin su. Ni kam ba zan iya zama da kuwa. A gaban ka ba kunya ba tsoro, wa da kanwa su taru su yi zina a gaban ka. Za ka ji ba daɗi, to ya a gaban Allah bai fi muni ba. Kai akwai jura'a. Wannan fashi da la talikna bima fa'ala sufa'a fina. Allah kakka halar baka mu saboda abin da mahaukatan muke aikatawa. Wa huwa min ashna'il jara'im wa uqubatuhu fi dunya wal akhirah min ashadd al uqubat. To uqubar duniya na da tsanani, uqubar lahira ma ta zina na da tsanani, don jara'a ta kai jara'a. Wa qad qala Allah ta'ala wala taqrabu zina. Kada ku kusanci zina. Ko anguwa kake so za ka kama haya, ya kamata ka yi nazarin 'yan anguwan da daddare da rana ka tattambaya. Wai ko ya 'yan anguwan nan suke? Ya samarin anguwan nan suke? Ya dattawan anguwan nan suke? Kaga da gidajen kallo ana tara samari da 'yan mata. Kaga ga kaza ga kaza, ce kai ka canza anguwa, ka nemi wata anguwa mai ɗan dama dama. Ka gitto bayan isha'i ko bayan magariba ka tadda 'yan mata tsube-tsube da samari, wa'annan nan ana zance, nan ana zance, nan ana zance, ce kai anguwan nan anguwa su'i ne, fajiran anguwa ce. Ka nemi wuri mai ɗan dama-dama kafin ka kama haya ka zagaya, ko kafin ka sai fulotin da za ka zauna a cikinsa, to ka dudduba. Ba dole ne ka zauna nan kusa da gidan gado ba, ba dole ne ba. Wala taqrabu zina, Ubangiji kai ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa dhakara Allahu zina fi qarinati fi qariban lishirki wa qatalin nafsi. An ambato zina dab da shirka, zina take dab da kisan kai. Mutum na zina, na zagin yan kidnappers, na zagin barayi, na zagin wane ne, to mai raba ku? Da kai da su daidai kuke. Haka Allah ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Ba sa shirka, ba su kiran Allah tare da wani. Wallahi yaqtuluna nafsa, bayan Allah ba sa kisan kai wanda Allah ya hana, illa bil haqq. Wala yazanun, bayan Allah ba sa zina. Ka duba, zina ita ce lamba ta uku a jere suke, kaga zunubin su kusan iri ɗaya ne wajen girma. Wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'afu lahu al'azab yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Kaga wannan azabar lahira ga mazinata kenan, banda yadda aka siffata shi can shin ɗanyen nama. Wa hadha al'azabu zani fil akhirah, wa amma azabuhu fid dunya falladhi yazni, mutumin duk da yake yin zina ba'da ma tazawwaja wastamta'a bi zawjatihi, bayan yayi aure ya tara da matarsa, yurjamu bil hijarati hatta yamut. Allah ya ba wa shugabanni umarni, mazinaci in dai ya taɓa aure to a same shi da duwatsu, a dinga kwaɗa masa dutse har sai ya mutu. Saboda bai kamata ba mazinaci shi gaba da rayuwa cikin jama'a. Bai dace ba mazinaciya ta ci gaba da a ainihin rayuwa cikin jama'a. Za ka ji jahilai na cewa ai mata aure ba a yi mata ladabi. In ji wa? Ba ta yi laifi ne ba. Don tana da aure shi kenan sai ta yi laifi a ƙyale ta? Ba ta yi laifi ba malam. In ta yi sata za a gutsure mata hannu, kamar yadda za a gutsure wa ƙato hannu. Idan ta yi aure ta yi zina, za a jefe ta da duwatsu har lahira. Haka za a fara timanta da duwatsu tititin tititin tun tana ɗan kuka ta shi. A ɗiba a je abun ne za a yi mata sallah tun da ba a san tarihin da ba. Don mazinaci bai ci gaba da rayuwa a jama'a.
Mazinaciya bai kamata ta ci gaba da rayuwa a cikin jama'a ba. Allah ya ba da umarni shugabanni su tsince su, a tsarkake al'umma daga mazinata. A hutar da mutane daga bala'in zina.
Sai ƙazafi a wani sai ƙazafi a wani ko a wata.
Ban ji ba? Kasafi? Eh, shi ma kana magana cewa ana iya hukunta ta kenan. Magana da ce ana iya hukunta in ta yi kasafi za mata bulala. Ai masu wancan ne ya na shigo da magana ne ai akan huɗu. Ma jahilai masu cewa ba a wa mace hukunci, ba a wa mace bulala ta aure, ba a mace ba ta laifin ne ba. Ba bulala ba, kisa a shari'ar musulunci. Ba bulala ba, gutsure hannu za a yi mata. Muddin za ka rufe ido ka saba wa Allah, to kuma Allah ya ce a rufe ido a yi maka hukunci. Za a yi maka hukunci. Ba wani wanda za a bari shafaffe da mai ci gaba da cin karansa ba babbaka a cikin jama'a, ba zai yi ba. Dole a tsarkake al'umma daga ire-irensu. Wa hadha mimma yadullu ala shana'ati zina. Wannan yana nuna mana munin zina wa fushihi wa qubhihi wa shiddati azabihi fi dunya wal akhirah. Wa minha, daga cikin su, khiyana tul amana, cin amana. Wa subhanallah. Can muka ga ana ta jibga masa kaya, yana ta ƙara wa kansa kaya. Khiyanatul amana, a baka amana ka ci ko ka ɗauki abin da ba za ka iya saukewa ba, sannan ka zo ka ce mutane ai ba zan iya ba, ai na kasa, me yasa ka karɓa? In har ba za ka iya tsare amana ba, ka ajiye mutane aikinsu. Duk wanda aka same shi da khiyana, an yi gyara ya kasa gyarawa, a dakatar da shi. Shi ma ana ba shi shawara ken ka ajiye da kanka, ba sai an je ka jawa mutane an yi zage-zage an yi tseguma ba, ce ba zan iya ba. Yadda kuka sa dokoki haka ne ba zan yi aiki da su ba tsakani da Allah. Ga aikin ku. Shikenan a nemo wani. In a lokaci to da Allah ɗan riƙe mana kafin. Tunda ba za ka yi ba shikenan sai ka riƙe musu. Yace to amma ka azargi ne don ba zan iya tsarewa ba yadda ya kamata. Don kada Allah ya kama ni a wannan wanda nake riƙe muku da shi ina mutu a wurin. Tunda dai babu in na tafi abun nan zai watse, to zan riƙe muku, maza ku samu nan da lokaci kaza ku samu. Amma ni ba zan iya ba.
Misali, mutum ya da shi shi abokin da su ya bar yara suna zuwa makaranta. To yara da mutum shi suna zuwa wani zai kira yaran su suna kawo musu abinci yara. Amma yadda ba sa zuwa makaranta. To sai mutum wanda aka bari yana da zuwa yana ya ba sai zai ga yara amma malamin ma ya ce wani ba sa zuwa makaranta. Zai ga ba sa da yara da yara sai ɗakin su daban. To yanzu a buɗe wannan kai tsaye zan kira yayan shi ya su ya sai ko gida cewa suna da su a kira yayan su a kawo musu abinci. Sai zai na kira ma ya ba da iyayen su ko kuma zai fi su.
Ma za ka kai na farko dai ka kira mutumin abokin nan naka da ya baka amana. Abun da yake magana mutum ne irin zaman nan masallaci. Ya je gida ina matashinsa sai aka ga rayuwarsa ta canza. Wane ya aka ji ai makarantar mu kaza kaza ne. Ce to don Allah ni ma ga ƴaƴana tafi min da su. To nan kaga amana aka baka. Sai ka duba za ka iya tsarewa. Don ba za a baka amana ka ba da amana ba. Dole ka kalla daga farko har ƙarshe za ka iya. Ka ce musu ai ni dai yanzu gaskiya ba zan iya ba saboda na kusa gama makaranta. Saboda ni na san halin yaran nan. Ce a'a ka je ka yi yayinka. Kaga na farko dole ka ga zuwan su masallaci. An taso daga makaranta labudda ka ga ina suka tafi. Ba ai za ka gano inda suka tafi ne ba, lalle ne ka zo da su masallaci tunda tarbiyya suka koyo. Dole yaran nan ka ga da rana a ina suke, an turo musu abinci, kaga ba magana su tafi aiki. Ba yadda za a yaro ya tafi aiki yana da abinci, ya ci amanar uban shi. Ya je ya sai da kaza, ya menene kaza, an ɗebo ɗan gero, an ɗebo ɗan kaza, an haɗa masa, ubansa ya daka ya kawo masa ci gaba da karatu gashi nan.
Ya kama zuwa ya je aiki, to dole ka ga wa wane fa bai zuwa makaranta yanzu aiki ke zuwa. Wane fa gadi yake zuwa. Domin kaga duk wanda ya je gadi ba zai iya karatu da asuba ba. Ya tafi gadi, ya kwana, ƙarshen ta ina hira, ƙarshen ta ina buga waya, ƙarshen na yake lalle ka ga iyayensa. Wane ba zo bai zuwa makaranta, gaskiya ya kama gari ba. Dole ka faɗa iyayensa wane na gadi. Kuma shi uban nan fa ya tarkata ya raba abincin da yake bashi irin wanda yake ba wa 'ya'yansa a gida. Sannan shi kuma wannan ina ɗaukaka kansa yanzu sama da ɗan gidan, tunda ɗan gidan yanzu kullum sai aiki. Za a ta kai taki gona su ne, in kana mu ne na ƙauye. Za a je a ebo kara su ne, za a je noma su ne, za a je shuka su ne, za a je girbi su ne, amma sai a ɗebo abinci a baku iri da kai ka zauna a birni. Sannan ka tafi yawonka, asalin ɗan ya ci amana. Ya ci amanan iyayensa, kuma ya ci amanan malaminsa. Inda wani sama da su ya ci amanan malamin malaminsa. Tunda an turo shi ne an ce ku mayar da shi waliyin Allah ya ƙarfin ku. Aƙalla ku mayar min da shi irin ku. To zai zama irin ka yana zuwa aiki. Zai zama irin ka kaza, to dole wannan ya haɗa can masu ɗaukan amana su ƙara na kama ka bayar da su. Idan ba za ka iya zama da su ba, ka mayarwa da iyayen. In za ka mayar musu da iyayen, in ka ga za ka turo su su zo wurina, shine zan duba zan iya haɗawa ko ba zan iya haɗawa ba. Tunda dole aka samu tsakanin wane da wane, sai ka ga yara suna wa mutum kallon banza. Ai ba wurinka aka kawo ba. A gaban ka za ka ji yaron jalla ka da shi, wurinsa aka kawo ba za mu yi ba. Maganan tarbiyya ba karama ce ba, iyayensu sai su baro gida su zo gaban ka ku zauna, in za ka iya ka ci gaba da yi, in ba za ka iya ba kai ka ɗauka ka ɗauko na wannan, ka ɗauko na wannan, ka ɗauko wannan, ka jibga kanka. Irinsa ake magana, tunanin wannan ma bai zo min ba. Tunda ya haɗa wannan ya haɗa wancan ba. Dole ne iyayen su zo. To a ƙa'ida na da ƙa'idan da aka babu, yaro bai zuwa aiki za ka tura masa da abinci. Ba zai je gidan wane ya ɗauko abinci ba. Ba zai je gidan hajiya wance tana zuba musu abinci ba. Saboda buddin ina zuwa gidan hajiya wance yana ɗaukan abinci, daga nan yake zama yana kallon TV. Daga nan zai haɗa hulɗa da 'yan gidan. Daga nan wata rana kana neman shi ba zai ba, ko ƴaƴanmu ba da aka suka suta mana ba. Ya suta lai kawai gari ya fi ƙarfin ka wata taɓa ta shi wurin. Ta kira shi ta bashi abinci, ta kira shi ta koya masa kaza. Abincin da ka sayo musu su ci gida ba za su ci wannan ba. Ga wata can muguwa tana ba su, don ba taimakon su aka yi ba. Halaka maka yaya aka yi. Wannan abun da za ka yi, maimakon ka ɗauki aiken aiki, wani abu ya auku ma wata rana sai ka shiga kes iya wuyanka. Ce a ni ba zan iya ba, sai dai ka kira iyayen su zo mu zauna. Ni kuma sa musu shar'i, to ga kaza, ka duk abin da kake son yaran su zama ka ne zana musu abin gashi. Idan ba su yi ba, zan bi su a hankali sai sun zama haka. Abin in ya gagara zan dawo muku da su gida. Don har ba za su cika wa'annan ba, ba zan iya ba. Zan dawo muku da su, don ba zan bari yaron nan ya ƙarasa a hannuna ba. Jarrabawa na ce zan yi. Dama can sai ka ce musu to fa in ta faskara zan dawo muku da su. Wannan shi waje ba yi. Wani ma ɗori godo so duk bai taso ba. Nan. Eh?
Idan ya zama ana tura amma yana fita aiki kuma wasu kuɗi.
An ai ba za ka yadda ba kawai tunda ubansa bai ce je aiki ba. Sam ka ce masa lami lafiya ba zan gaya babanka ba baka wani. Ne tunda ai ba za ka so komai ka keta shi ba, ba a fasa abu sai abu ya yi tsanani. An yi an yi abun nan ba zai ba sai an fasa, sai a fasa kowa ji. Da sunan ka ya ɓaci, da ka ɓaci a wurin Allah, wanda shi ku ɓata da shi. Me zai ma? Ba shi da aljanna a hannunsa, balle wuta. Kuma wannan hanya ita ce hanyar zuwa aljanna kan. Don ana turo sai wani ka daina zuwa aiki ka zauna mai karatu. Yanzu misalin a ce maka kai ɗan nan ne, ni ɗan nan ne, a ce maka za ka bi karatun safe ɗin na har littafi 10. Ka zo ka zauna a layi, akan yi littafi kusan 100.
A maimaita na maimaitawa, wani zaka ji ka san shi, wani zaka ji baka taɓa jinsa ba. Wani ka manta shi yanzu aka tuna maka shi, ka gan ka ɗauko da ayi karatu tsakanin magariba da isha. Sannan a ce kulliya idafiya ce, ka je kulliya, kila duk karatun da suke ka iya shi. In ka duba ka duba na kulliyan nan ya gano shi kenan, sai ka ɗauko na safe. Sai ka ɗauko na rana. Sai ka ɗauko na tsakanin magariba da isha. Duk ka je su kiliya, ina jin da kowa ya kai lokacin bacci ya kai kama. Da wuya ma su karatu. Littafi ɗayan baka mai da hankali ba sai cinye ma lokacin. To don me za ka tafi gadi? Abincin nan ba sai ka ƙoshi ba ya yi jage-jage. A'a, abincin na koya ka samu ka zuba wa cikinka. To sai ka ce yadda haka magabata suka yi karatu. Me yasa muke ta karanta tarihi su har a ce maka malam wani talaka ne a cikin malamai? Ya yi karatu da wuya, ya yi karatu da bala'i. To kuma haka. Da haka nan kawai za ka yi wancan ba ka wace baba ya fi ƙarfi na da girmamawa, kuma kada ka yi haka ɗin sai ka yi iyayenka, ka yi haƙuri. Dole mu abubuwa sai a hankali, ka bi a hankali, kada ya zama wani dalili ne na kuma fasa wasu abubuwa. A kai ma ka gaba rana ɗaka shirya ba. Wane am, ka yi masa magana ta hankali, ka yi masa magana ta amana da kaci. Ko ni ban na ce muku wanda ba ku zuwa kuna zaune lokacin karatu, za lokacin ana karatu an kawo kore na ana karatu tsakanin magariba da isha ku tafi wanki ko ku tafi girki, ke duk wanda ya tafi girki ya ci amana ta. Kuma sai mun tsaya da shi gaban Allah. To haka wa min hal khutaba, ciki akwai na abun nan masu wa'azi, wa'azi ne ko kuma ‘yan propaganda ko ‘yan baza jita-jita, allazina yuqiduna fitina, masu kullu fitina, fitinan zanga-zanga, fitinan tawaye, fitinan waye, fitinan waye, bi khutabihim. Wa yuharrishuna bainan nasi, su zugo mutane, su ya mutso su har zugo mutane. To wa'annan azaba su tuqradu alsinatuhum wa shafahu. Wa ma akthara khutaba alfitnati al-yawm. Ya yawan wa'annan masu zuzuta faɗa a tsakanin jama'a a yau. Fin nawadi, a club ne ko inda suke tare taren su ne, inda ake ce ana huɗuba wa mutanen gari. Wal ida'ati, da kafofin watsa labarai. Za ka faɗi magana nan ta gama duniya. Yauwa ga salisu. Yanzu irin masu rubuta magana, su mulmula ta, su gyara ta, su gyara ta, su yi menene, su kwaɗa mata doka ta shiga cikin duniya, wai shi yanan gizo. Shin wannan magana da ta shiga cikin duniya za ka iya dawo da ita? In da can ba a gane wannan magana ba, ko da sun gane wannan magana masu yaɗo, to yanzu ballanta na kai mai rubuce-rubuce a yanan gizo. A yanan gizo ne za ka ɗauko ka ce malam wane jahili ne, bai iya komai ba, shi ɗin nan kaza kaza kaza, shi ɗin nan menene, ka ɓata shi daga sama har ƙasa, ka sake ta a yanan gizo. A zo a ritsa ka, kai durururu, za ka iya janye ta duniya. To ka ji sanka. Tunda inda ta bullo maganar yar karama ce. Kuma ka dubi inda ta bullo ta aka ce maka ta shiga yanan gizo. Tunda ana maganan gidan rediyo, amma yanan gizo yanzu ta fi gidan rediyo ko? Abun da aka yi a Saudiya za ka gan shi a nan. A ruwan sanyi, abun da aka a Amerika za ka ji shi a nan. To yadda aka yi aka kai ma za ka je sunanka a Amerika, za ka je sunanka a Saudiya. In abun arziki kai ya zama yabo, in sharri ka aikata ya zama sharri, wanda sharrin ya fi alherin yawa. Kai, wannan sai ka ce sadaka Rasulullah. Amma ma ai ba za ka yi mamaki kallifa inda ya gama magana. Can al-lahira ne ya gano magana. Can kiyama kama aka buɗo masa ga jama'an ka masu wannan aiki ga abin da za a yi musu. Har yanzu za ka dinga rubuce-rubuce kana turawa. Ka rubuta, ka rubuta, ka tura. A rubuto, a rubuto, a turo maka. Ka yi zagi, a zage ka. Ka mai da martani, a mai da martani. A ciki sai ka yi nadaman wasu maganganu.
To kuma ka nemi ka janye, ba zai janye ba, ta riga ta shiga, wani ya zuƙa ya ajiye daban. Kila in ka iya kashe ta cikin ta wannan yanan gizo, to wanda aka zuƙa fa. Wanda wani da ya ga magana yana son ta, ai take ke ɗaukar ta. Sai kira ya ajiye tare da shi. Kai kuma da zaka faɗi, kila ma ba a ji wannan maganan ba, ba a ma fahimce ta ba, tunda taka wata can ake sha'awa. Wal idha'ati ko mimman yuharriduna fi thawrati, masu zuga wajen tashin hankali, wajen ai zanga-zanga, wa safkin dima wal ikhlal bil amni. Yanzu kaga ko wannan abun da ya auku, wa ya san adadin abun da aka kashe shi? Ina ga sai dai Allah mahalicci su. Sai dai Allah mahalicci mutane shi ya san adadin abun da aka kashe masa. Ba gaira ba sa ba. Kuma ta dalilin wannan hayaniyar din. Wa minha, kuma ba a bari ba, ba a yafe ba, Allah ya tattara ya ajiye ce sai kun zo. Sai kun zo magana. Ilaihi turja'u. An tattara magana an jibge, sai an je can. Ko halatta shari'a kaɗai ai ya isa mutum. Wa minha anna alladhina yatakallamuna bil kalam al Muharram min kadhibin wa shatamin gibatin wa namimatin wa shahadati zuri, ita ce wannan ko mai magana sa, wa aimanin fajira, fa yafsuduna bainan nas. Daga mutum ya taho buja buja ina wallahi tallahi dan Allah kai haƙuri, na zage ka, na ɓata ka, na ce kai ba na Allah ne ba, na ce kai kawai zudu ƙarya kake, me kake yi, dan Allah ka yafe ni. To na yafe ma. Abu Ahmad bin Hanbali ne mai haƙuri ce na yafe ma in baka ƙara ba. Amma ni ban ce na yafe ma nawa, na yafe, amma ina da mai gida. Ni nawa wanda ka zaga, wanda ka ci mutuncinsa, na yafe ma shi. In don tana wani daga za kai ka aljanna. To amma ka san ina da mai gida, ina da Allah da ya halicce ni, sai kuma ka je wajensa. In ya yafe ina da iko, in bai yafe ba ka san sai ya karɓa min haƙƙina. Ni ko ba zai karɓo haƙƙina ya bani ce ba na so ba. Da haka nan je ka kawai. Amma nawa wanda ni wanda yake ni zan ci ban yafe ba, Allah karɓo min haƙƙina, na yafe. To amma kuma ban san yadda mai gidan nawa, tunda ba ni ne kaina ba, yi na yayi. Shi ya halicce ni kuma shi ke da iko da ni. In ya yafe ta yafu, in ku bai yafu ba shi kenan, sai kuma yadda ya maka. Fa yafsiduna bainan nas wala yastati'una islaha ma afsadu, kuma ba za su taɓa iya gyara abin da suka ɓata nan ba. Wala wastarja'a ma takallamu, ba su iya mai da maganar da suka yi bihi fil min al fuhshi was su'i. Ka duba ka ga waɗannan dokoki guda bakwai kuka ce ko? Kaga ana ta jero su yanzu, kuna sa lamba ko kun sa lamba, yanzu za ta lamba. Wa minha anna akalata riba, masu ce riba, tatadakhamu butunuhu, cikuna suna girma, fatasiru kal buyuti, kaman ɗakuna, kaman bukkoki, al'azima fiha hayyatun almurawwa'a, akwai macizai masu tada hankali. Yanzu akwai wani maciji in ka gan shi malam sai ka tsorata, sai ka yi kwana da kwanaki kana ganin sa cikin zuciyarka. To a cikin ka kai suke. Wa misdaqu hadha fi qawlihi ta'ala alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ko yanzu an ka fita daga masallacin ne ka tafi a hankali ka faki mutane ba sa ganin ka, ka duba tankokin nan da suke kai, za ka iya ɗaukan ɗaya a cika shi da ruwa? Bai da kuwa, sai dai ka hau kansa ka zauna. Amma a ce ba a kai a kafaɗa za ka ɗauka ba, ya fi sauƙi, cikinka ne haka za ka taso da shi kana tafiya tirsi tirsi. To ko da an ce za a yi ‘yan wutan manya-manya, girma sa ya ta wuce hankali. Amma wannan cikin Ko ya ɗaga shi sama ya tafi, sai ya tafi cikin, in yana tafiya tunda cikin yana yin nan, yana yin nan. Idan ya ɗaga zai ɗaga ƙafa guda ɗaya ya tafi, in cikin ya yi haka sai ya je ƙasa. Ya sake tashi, ya sake zama, ya saita ya miƙe. In ya ɗaga ɗaya ƙafan za ta je haka sai ya kife ta nan. A haka zai je filin alƙiyama. Nan tun kafin a je alƙiyaman azabar da za a yi masa. Ai la yaqumuna fi quburihim 'inda al-ba'si, wurin tashin alƙiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shay, illa kama yaqumu al-masru, mai farfadiya, alladhi bihi massu, mai massu min al-jinni, fa huwa yaqumu wa yasqut. Wa ma akthara akalat riba al-yawm. Ya yawan masu cin riba, kuma ma ba ta kirki ba. Karnai ne daga cikin karnukan Yahudawa, su tattara su tattara su kawo su a ba su ladan ganin ido. A yi kuɗi da kuɗin ka. Bisababi tadakkumil amwali, saboda suna haɓaka dukiyoyinsu. Wa wujudil bunuki, da samun wa'annan bankuna na ribawiyya al'alamiyya. Allati tastathmiru fiha tilka al-amwal, wanda ake haɓaka wa'annan dukiyoyi fi dakhili wal khariji, cikin ƙasa da wajen ƙasa. Hatta asbaha riba wasilatu iktisadiyya. Yau riba ya zama daga cikin hanyoyin tattalin arziki. Har ma za ka je to kai dan ƙauye, in an ce ba za a ci riba ba, to ina za a samu kuɗi? Zamani ya canza, yanzu an samu taɗauri technology, tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba. Amma ta hanyar haram, Allah ne wannan tattalin arzikin ƙasa ta hanyar haram. Hatta asbaha riba wasila iktisadiyya ma'alufa, wai ita ce asali. Ya subhanallah, Allah ya yi gaskiya. Tun a wancan lokacin ake cewa sun ce ai asali riba. To yanzu ana ce yanzu bankin nan shine asalin hanyar neman kuɗi. Ku rabu da wani maganan ɗan ƙauye da bai je boko bai boko ba. Ma'alufa yustagrabu man yunkiruha, ana kyaman ma ana mamaki, yanzu ya za ka ce interest na banki ba za a ci ba, to me za a ci? Da wace hanya za a nemi kuɗi? Wa yaskharu minhu, a dinga masa izgilanci, ana ce masa ɗan da ɗan menene, shine dai ko ka fi cewa ɗan ƙauye. Wa yaskharu minhu kama qala al-murabuna ma min qablu, innamal bay'u mithlu riba. Ran kasuwancin da ake ba daidai suke da riba. Riban ma ta fi su zama asali. Shi cinikin ne koyi da riba. Allah ta'ala ka zare muna dai da abubuwa da annabi ya zo mana da su daga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar Isra'i wajen bakwai, ko ya haura ko ya gaza. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، إن واجبنا أن نستفيد من حادث الإسراء والمعراج على العبرة والعظة والتمسك بأوامر الله واجتناب مناهيه، ولا يكون حظنا منه إحداث البدع بإقبال الاحتفالات التي ما أنزل الله بها من سلطان، والتي حذرنا منها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فكثير من الناس لا يعرف أن هذه الآية إلا أنها وقت سنوي يقيمون فيه احتفالا مبتدئا في موعد حددوه من عند أنفسهم، كأن النعمة بهذه الآية العظيمة لا تحصل إلا في تلك الليلة، وهي مستمرة كلما تليت هذه الآية في القرآن. لكنها التقاليد الفاسدة والطقوس الفارغة التي يشبه بها اليهود والنصارى. هذا ففهمهم للأحاديث وتفقههم في الدين. فاتقوا الله عباد الله, واستفيدوا من سيرة نبيكم القدوة الحسنة والعبرة والعظة, وأحيوا السنن وهذروا البدع, فهذا هو سبيل النجاة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, وأذل الشرك والمشركين, واليهود وأشياعهم, والاستعمار والمستعمرين, والتبشير والمبشرين, والاستشراق والمستشرقين. يا قوي.